إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Wannan yana kunne. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 12 ga watan Zulqa'ada, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 5 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, a inda muke ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Sati wancan da ya wuce, idan uwa ba su manta ba, mun tsaya babu inda malam yake cewa qira'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da al-fatiha, karatun da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi bayan ya karanta suratul Fatiha. Wanda wannan babi mun karanta shi baki ɗaya, hadisin da ya muna saura cikin shi mun karanta shi ma hadisi na ƙarshe wanda muke insha Allahu ta'ala yau za mu sake karanta wannan hadisi sai mu yi bayani sai mu shiga babi na gaba. Wanda wannan babi yana karantar da mu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya yi kabbara Allahu akbar, yana yin du'awul istiftahi, sannan yana yin isti'aza, yana yin basmala. Bayan ya yi wannan sai ya karanta suratul Fatiha. Bayan ya yi wannan kuma shine muke yana karanta sura. Mun karanta da ku a baya, manzo Allah ya ce sai na kabarta sallah, na yi niyyar in sha doguwar sura, sai in ji tarin wani ko kuma in ji kukan yaro ƙarami. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai in taƙaita wannan sallah sabida kukan yaro da na ji ko tari. Ya nuna akwai wani cikin sallan nan wanda watakila ko bai jin daɗin jikin shi ko kuma ya takuru. Ya ce in na ji kukan yaro Sai in takaita sallah ƙwarai, sabida na san irin raɗaɗin da mamashi take ji in yana kuka. Wanda wannan yana nuna mana tausayi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma rahamar shi. Yace in na kabarta sallah zan yi niyya in sha, amma in na ji yaro ƙarami na kuka, ya ce sai in takaita. Mun karanta da ku annan Muhammad sallam har inna a tsaina kalkausar ya karanta a cikin sallah asuba, sallar da ake tsawaita sallah. Yace daga na ji kukan yaro sai in takaita. Shi yasa mun karanta da ku a baya, annabi ya ce duk wanda yake ma mutane limanci to ya sassauta sallah, sabida cikinsu akwai marasa lahiya, akwai wanda suke hali na balaguro, akwai kuma wanda suke da buƙatu iri-iri. Annabi ya ce amma duk wanda zai sallah shi kaɗai sai ya ja sallah shi yadda yake so, amma in dai mutane za ka malimanci to kaka kuskura ka ja musu sallah kullum, kuma kaka kuskura ka taƙaita sallah kullum. Muna fahimta yan uwa? Wanda hadisi na ƙarshe wanda za mu karantawa, wanda yake mana bayanin wani limami, wanda shi kuma limamin nan abin da yake yi shine, bari mu sake karanta. Malam ya ce wa kana rajulun min al-ansar yu'amminuhum fil masjid al-Quba. Akwai wani limami wanda yake ma mutane limanci a masallacin Quba. Malam ya ce wa kana kullama iftataha suratan yaqra biha lahum fi salati, ya ce mimma yaqra bihi iftataha bi qul huwallahu ahad. Duk lokacin da limamin nan zai buɗe sallah, bayan yayi suratul Fatiha yana fara da qul huwallahu ahad. Yace hatta ya furiga minha, har sai ya ida, summa yaqra suratun ukhra ma'aha, sannan ya karanta wata sura ta bayan, muna ganewa, bayan yayi Allahu akbar yayi suratul Fatiha sai yayi qul huwallahu ahad. Bayan ya kammala qul huwallahu sannan zai karanta wata sura. Yace wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'atin, ya kasance yana yin haka a dukkan raka'o'i baki ɗaya. Yace fakallamahu ashabuhu, sai mutanen da yake malimanci suka yi mishi magana, faqalu, suka ce innaka taftahu bi hadhihi sura, kai ka kasance kana buɗe kowace sura da kana buɗe kowace raka'a da karatun wannan sura, summa la tara annaha tu'jizuka, sannan baka kallon wannan qul huwallahu da kake karantawa kadai ta ishe ka, hatta taqra bi ukhra, har sai ka karanta wata sura bayan qul huwallahu ahad. Yace fa in ma an taqra biha, suka ce mishi ko dai ka karanta mana qul huwallahu ahad kadai, wa in ma an tada'aha, ko kuma ka bar qul huwallahu wa taqra bi ukhra, ka ɗauki wata sura bayan qul huwallahu. Fa qala, ya ce ma ana bi tarikaha, ni kuma ba zan bari ba. Kullum in dai ni ne liman, in na yi suratul Fatiha sai na yi qul huwallahu ahad sannan in karanta wata sura. Yace in ahabbtum, ya ce an babu masu littafi na gaban su kalmar nan ma wancan sati. Yace an au kai subhanallah, kalmar tana da ba ta da wani wahala, kamar a'uzu ne. Yace in ahabbtum an au an liman, kalmar limanci. Yace in kuna son in ci gaba da yi muku limanci, shine alifun in ku haɗa sai ku karanta. Alifun yana da fataha, sannan ga alifun da damma, sannan ga mimun da damma ita ma, sannan ga kafun, sannan ga mimun ƙarshe. A u in a umammimukum, subhanallah. To kalma ne na limanci. Ya ce ko ku yarda in ci gaba da muku limanci haka nan. Ya ce bizalika fa'altu, in kun yarda in ci gaba, duk in na yi alhamdu in yi sura, in yi qul huwallahu, sannan in karanta wata sura. Ya ce wa in karahtum, in kuma kuka kama, taraktukum, ni kuma sai in bar limancin. Yace wa kanu yarawna annahu min afdaluhum, to suna kallon shi kuma wannan babban malami ne, duk cikin su mahi yawanci babu wanda yake da ilimin shi, babban mutum ne. Yace wa karahu, ga kalmar nan ta dawo.
A ai kun ji me ya ce ko? Subhanallah. Yawa, sai suka kyamaci yayi musu, sai suka kyamaci ya bar limancin. To sun ga in ya bar limancin babu wani wanda zai ci gaba da wannan limancin da yake. Muna fahimta? Kuma suna kallon babban malami ne, babban mutum ne. Falamma atahumun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da annabi ya zo ka musu ziyara a masallacin su, fa akhbaruhu khabran, sai suka ba annabi labarin abin da liman yake. Suka ce ya rasulullah, mu wanga limamin namu kullum in ya zo karatu, in ya yi fatiha sai ya karanta qul huwallahu ahad, sannan ya karanta wata sura kuma a kowace raka'a. Faƙala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ya fulani, ya kai wannan limami, ma yamnuka an taf'al ma ya Amurka bihi ashabuk, mi ke hana ka ka yi aiki da abin da mamunka mutanenka suka ce ka yi musu? Dan mi baka barin qul huwallahu ahad in ka ɗauki wata sura, ko kuma ka karanta qul huwallahu ahad in ita kadai? Wa ma yahmiluka ala lizumi hazihi sura fi kulli raka'atin, mi yasa ka riƙe qul huwallahu ahad kake karanta ta a kowace raka'a? Fa qala, sai ya ce inni uhibbaha, manzan Allah ni ina son qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Fa qala, sai annabi ya ce hubbuka iyyaha adkhuluka aljanna, san da kake ma qul huwallahu ahad kadai ya shigar da kai aljanna, Allah ya baka aljanna. Allahu akbar. San qul huwallahu ahad da yake Allah ya bashi aljanna. Muna fahimta? Wai annabi ya ce me yasa kake yin haka nan? Wai yanzu da mu ne ya za ka yi? Cewa za ka yi ai tun da kai ne babban malami cikin gari, yana zauwa cewa za ka yi ya bari, ko ba haka nan ba? Kaga shi manzo Allah wahayi ake mai qul huwallahu ma shi aka saukan mai koya musu ko? Amma da ya zo sai ya ce mishi dan me yasa ka riki qul huwallahu ahad kake yi a kowace raka'a? Kun ga dalilin ya kawo a kai muƙabala da annabi Muhammad sallam, amma wannan adalci kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa mu addinin mu ba addinin ta'addanci ba ne ba. Sai ce ya Rasulullah, ba komi bai yasa kullun nake karanta qul huwallahu ahad sai dan ina santa. Sai annabi ya ce to sabida san da kake muta Allah ya baka aljanna. Muna fahimta? To kun ga ai wuta ta mutu cikin murhu ko? A to yanzu wane zai limamin ku kuna da garanti da aljanna ne wa? Kun yarda ku kawo wani ya shiga gaba? A kuma daga nan yanzu falalar qul huwallahu ta samu, ko ba haka nan ba? In kana son qul huwallahu to me zai hana yanzu su ma su so ta in can da ba su so? Muna fahimta? Wanda qul huwallahu ahad da mansulisi ne na alqur'ani, tana da tata falala. Sura ce wadda take tabbatar da tauhidi, take kore kahurci, take kore danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa. To kun ga wannan na daga cikin abubuwan da za mu ɗauka a gulguje, shine in ka ga wani limami na haka nan, ko in ka ga liman na wani abu cikin sallah, ba zuwa za ka yi ka ce ba haka ake ba, a'a tambaye shi me yasa yayi haka nan, ko ba haka nan ba? Kun ga manzo Allah tambaya yayi, bai ce ba a'a kawai kaza, a'a liman ni na ga limamin mu kullum in zai tahiya ruku'i yana kaza ko yana kaza, in ba wani abu ba ne wanda ya saba ma nasi karara. Muna fahimta? Sai ka bincike shi me yasa yake yin haka nan. Ya hi ka zo ka yi ta 'yan ɗakuna duk inda ka zamna ka ce kaza ake, kaza ake, kaza ake, kaza ake. Wannan yana nuna kuma komin girman mutum za ka iya mai wannan tambaya. Kun ga yanzu kun ga mamun masallacin suka tarda shi suka ce ko ya bar qul huwallahu ahad a ko kuma ya riƙe ta. Sai ya ce a'a ni in kun yarda in ci gaba da limanci haka, in kuma ba ku yarda ba in bar muku kayan ku. To ka gani ko wannan yana nuna mana kai liman, a kai mai da'awa, kakka yarda ka bi sarran mutane, ka sabka kan abin da ka yarda da shi yana da dalili a musulunci, ko ba haka nan ba? Sai su ce a'a mu wannan sallar da kake yi kaza kaza kaza, kace a'a ni wannan sallar ita ce na karanta kuma ita na yarda da ita. Muna fahimta? Misali ga dalili annabi yana kaza yana kaza yana kaza yana kaza. Jama'a in kun yarda in ci gaba da muku sallah haka nan, na yarda. In kuma ba kusa wannan sallar da nake ta annabi, zan bar muku masallacin ku, ku kawo wani ya ci gaba da muku limanci. Haka nan ne, kamar ka riƙe gaskiya. Sai a ce a'a irin wannan wa'azin da kake yi mu masallacin mu kaza, sai ka ce a'a wa'azin da nake gaskiya nake gai ko ƙarya ce, gaskiya ce, to amma ai ba haka ba ce, to shikenan ku kawo wani wanda zai muku yadda kuke so, ni ku bar in yi gaba kawai.
Shikenan. Amma in ba haka nan ba ko za a bi ne duk sai an kashe gaskiya. Duk inda aka je za a ce a'a, ai a'a mu masalla. To yanzu kun ga shi limamin ga ya ce a'a, ko ku yarda in ci gaba da yi a haka ko kuma in bar muku wannan limancin, ai masallacin ku ne ko, sai ku kawo wani ya ci gaba da muku limanci, a zauna lahiya mana. Amma za ka ga wani saboda da son shugabanci, saboda son kaza, sai ya saba ma sunna dan ya ci gaba da riƙe matsayi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kuɗi ba yanzu ta yi Ahlus sunna menene yasa suke ta karayan wannan ƙungiyoyin? Ba komai ba ne ba, san abin duniya ne da san shugabanci. Ko ba haka nan ba? Shi yasa yanzu yau da a ce yanzu wannan da'awar da muke muka ce za mu karayan ƙungiya ko, ina ba ku tabbas wancan ƴan uwan mu Ahlus sunna da suke da ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, za su ga ba mu gyara ba dan me muka kawo ƙungiya. To ai in dai aikin Allah za a yi, in muka kawo ku ji daɗi, saboda aikin da kuka ce shi kuke, mu ba shi muke yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu ka je a cikin su za ka ga 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza ba su shiri da junansu. Me ya janyo haka? Aƙidan mu dai guda ce, ko ba haka nan ba? Ka gina proje kana taimakon mutane, a sai wani ya gina shi ma yana irin wannan taimakon, ai sai ka ce ka samu partner ko ka samu abokin haraka, aikin da kuke shi kuke. To amma yanzu in ka kafa ƙungiya sai su ce a'a, dan mi kai ka kafa? To su dan mi suka kafa? Ko ba haka nan ba ne ba? A to ba komi ba ne sai yasa kuka ga da awai yanzu ba ta da ƙarfi irin wanda take da shi a da. Sabida mi? Yanzu ƙungiyar ku in ta ce kaza za ta yi, abin ya koma siyasa, wayan ƙungiyar shi ma sai ta ce shi za ta yi. Ba wai suna kallon asali menene ya dace da su ba. Ni yanzu ƙungiya ta a Maraɗi kaza take so, muna fahimta? Sai misali sai ta ce ƙungiya ta Maraɗi na ga har yanzu akwai masu ɗaukar layoyi, akwai masu harkar bori, to bari mu yi tanadin malumai su shiga masallata su yi ta karantar da kitabun tauhidi misali. Muna fahimta? To yanzu sai wa'in ta ce ni kuma ƙungiya ta a Maraɗi ta lura akwai ƙaramcin masallatai na ahalus sunna misali, ko kuma ta lura akwai ƙaramcin ɗalibai masu karatu, don haka za ta ɗaga wani babban markaz a rinka koya ma mutane karatu. Amma yanzu in wannan ta yi wa'azin ƙasa ta ce za ta sayi motoci, wa'in ita ma sai ta ce motoci za ta sayi. To kaga abin Allah kyauta. Shi yasa kai mai da'awa in dai abin da kake daidai ne ko, to a kashe tsohuwa kan da wata. Ai dai masallaci ne ko buku yarda ba, amma kun sa abin da nake gai gaskiya ce ko, to zan bar masallacin ku shikenan. A'a, buku yarda in koya muku karatu ba, to ku kawo wani ya koya muku irin karatun da kuke so. Ni kaga Salima ya ce har manzon Allah ya zo ce ya Rasulullah, ni ka ji abin da yasa na riƙe wannan qul huwallahu ahad. Kaga ƙalubale ga malamai wanda suke masu da'awa. Ita gaskiya tsaya mutane ake, kuma ita gaskiya guda ce. In kaga za a kautar da kai da kan gaskiya ka sai ka ce a jama'a ku yi haƙuri, limanci ne ba ni, ku kawo wani yayi, shikenan kawai. Ce a ku kawo wani yayi, in kun yarda ni zan muku sallah irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ce mun ga in kai kabbara kana shiru kafin ka fara karatu, wannan shirin da kake mu yana bata mu lokaci, ko ka bar shi ko kuma ka takaita. Sai ka ce a ni abin da na koya kenan, kuma abin da manzo Allah ya karantar kenan sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda mu ci gaba, in muku yarda ba babu matsala, ku kawo wani limanci ne ya ci gaba da yi, shikenan. To kaga wannan yana nuna malamai sai sun tsaye da kansu. Dole malami sai ya tashi ya nemi kuɗi yadda kowa ke neman kuɗi in yana so ya yi da'awa. Amma in dai taimako ne za a baka kai da'awa ba kai, saboda me? Masu baka taimakon nan suna da nasu manufa, ko ba haka nan ba? Yanzu kun zo kun ce 'yan kasuwar Maraɗi misali wani ke yi, a ku ji tsoron Allah, wuta za ku shiga, kun takura ma mutane, kun ƙi sauƙaƙa musu abinci, mutane suna cikin yunwa. A kuma in an ji nan sai ku kewa ku ce Alhaji muna buƙatar taimako za a kaza. A yau kuɗin da kuka ce ana cuta ma mutane, kun je kun amso kuma kun ce za ku aiki Allah. A kun ce 'ya'yan siyasa kaza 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 kaza. Shi yasa yanzu ku kalli misali aikin da malumai suka yi a wannan gwamnati. Wai su ne suka rinka cewa wai in gwamnatin ba ta kirki irinta. Wai kuma yanzu da aka hambare ta wata ta hau, suka ce ai wannan ma ita ce ta kirki, wancan ce ta banza. Abin ya koma siyasa mana.
Ai kamata yi duk malamin da ya hito can, to yanzu ƙaramin abin da za sai ce ya gano gaskiya, ashe wai in gwamnati tana zaluntar mutane misali. To amma an hido bidiyon ka kace wai in gwamnati ɗan aljanna ce, ai duk mutanen kirki ne, yanzu an sauke su kuma kace na banza ne, wa an gane na kirki. Ai ni ne saman kan mulki, ni ma ban yarda da kai, ni ma ina ta cewa za kai na banza ne ni. Haka nan ne yan uwa, ko ba haka nan ba? Shi yasa abin yana da buƙatar taka tsantsan. Balle yanzu zamani ne da ke da kwai technology, karatun da kake aje shi ake yi. Kai ka mance kai wata magana, mutane suna nan suna bibiye da kai. Wallahi wallahi akwai wanda bibiye ke da kai, so yake ji ka ratse kaɗan ya hito ya ce ga kaza. Shi yasa malumai ya zamana suna da taka tsantsan cikin abin da suke gayi. Ya zamana in ka gaya abu nan da shekara 50, ka kalli Malam Albani, Malam Jafar, sun mutu, amma ka kalla za a hiddo magana su kwatsam ba su shakka. Saboda mi? Su riƙe gaskiya kuma suna da taka tsantsan ka abin da suke gayi. Daga wani ɗan siyasa ya zo ya zuba ma kuɗi ko ya gina ma masallaci, ka rikice kai ta cewa ai ba a taɓa gwamnati mai adalci irin tasu ba, kuma an buge su, yanzu ka ce a'a na banza ne wa an gane na kirki. Sai ka ce to jama'a can dai ba mu gane ba ne ba, ko yanzu mun gane ashe wai in gwamnati ta cuce mu ta mu kaza, to da sauƙi. Amma baka janye waccan magana taka ba, baka janye waccan ba, kuma ka zo ka dasa daga inda ka tsaya, akwai matsala. Shi yasa kuka ga wani lattijo cikin 'yan siyasa ne yana ba mu labari, ya ce wai Tanja Allah ji kanshi, ya ce a kira mishi malamai. Sai aka je aka kira mai 'yan Association Islamic, sai ce a wanga mu da su duk guda ne, malamai na ce ku kira mun. Ya ce a wanga namu ne, abin da muka ce shi suke yi, a je a kira mishi malamai. Ya ce haka nan ne. Sai kaɗan daga cikinsu Association Islamic, ai sai 'yan kaɗan daga cikinsu ne za su iya tirshewa. Yanzu ka kalla limamin wancan da shi aka ta yi aka yi ta'aziyar Charlie Hebdo, ko ba haka nan ba? Wani lalaci ya yi wannan. A to kaga na daga cikin abin da ke janyo ma malamai wannan kwaɗai da roƙe-roƙe. Amma ka yi tsaye kan gaskiya ka kuma ka tashi ka nemi kuɗi yadda kowa ya nemi kuɗi. Ba ruwanka a tula ma ƙasa a ce ai kai malam ne bai dace a ganka shago kana zaune ba, yau ina kake tasha kake so ka gani ina yawo, ko kuma masallaci in ce jama'a ku bani kaza ku bani kaza. A'a, yadda kowa ya nemi kuɗi kai ma ka je ka nema. Eh, ba maganar jama'a za a kaza za a kaza. Duk da a wadda aka gina ta da taimako ba ta tasiri. Duk sai kun ila sai wani ya ce rabu da su da Allah. Nan ya zo ya ce mana ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza, kuma yanzu dan bai jin kunya ni zan hitawa yana zagi. Shi yasa ga gaskiya kana kallo sai kai kwana ba ta gaiwa, saboda mai baku kuɗin shi ke kaza shi ke kaza shi ke kaza shi ke kaza shi ke kaza. Amma in kuka haɗa kai kan da'awaku, duk matsalolin da'awaku ku tashi ku yi da kanku, sai Allah ya kawo muku taimako. Kuma Allah sai ya sa ma kasuwancin ku albarka. In aiki ne kuke, Allah ya sa albarka cikin ayyukan naku. To amma yanzu musulmi duk sun yi kwana daga wannan, malaman sun rabkana, masu sauraron wa'azin sun rabkana. Musamman kalla duk da zamanin da muke na technology, ƙasar mu Niger tana baya ka addini fa. Yau ka shiga saman rezo sosiyo kafin ka ga malami ɗaya na Niger, ka ga 80 na wata ƙasa. Ko ba haka nan ba ne ba? Muna baya ƙwarai, ba mu da ne, ba mu da masu kuɗin, ba mu da wanda suka san technology ne. A? Ko a tele ka kamo, ko a rediyo ka kamo, za ka ji wa'azin wasu malumai ne. A'a, aiki ne fa suka yi, kuɗinsu ne suka sa. A? Na tare da su ne wanda suka yarda da da'awar da suke, suka sa kuɗi da awar ta yawo. Mu kuma yanzu aka kama taimakon jika 100, sai ka ga yanzu to masallacin da kake karatu me yake buƙata? A mikro ta lalace, ba za a je a siyo. A kaza na buƙata, ba za a je a siyo. Ko kuma yanzu wannan kuɗin bari mu je mu biya su a sa karatu gidan rediyo al'umma ta amfana ko gidan tele. Sai ka riƙe, sai ka je ka yi sabon ɗinki, ko in sai ya saka ƙaro aure mai ciki, to ya za a yi da'awa? Haka nan ne mana. Sai ka ga malami in ya bi waccan kwana, wa'in kwana ba ta biyuwa gare shi, can ya ci bashi, to yanzu ya bar bin wa'in hanyar, nan yake so a yi sabo da shi ya ƙara amsa ya gaba. To ya za a yi ga gaskiya? Duk sai ya ida ce malam ba ni kuɗi na. Ta da rabu da shi, ina ga imanin nan ya zo ci bashi daga gobe har yanzu bai ƙara dawa ba. Kaga da'awa ba ta da tasiri kenan.
Amma ya zamana mutane sai dai su kalle ka, ba wanda zai cewa kai makaryaci ne, ba wanda zai ce ka ci kuɗin shi baka biya ba, ba wanda zai ce kai mayaudari ne, ba wanda zai ce kai maroƙi ne. A'a, ya zamana kana tsaye kan gaskiya. In talla ta kama bisa kai za ka ɗauka jama'a ku sai kaka ce a'a malam ba girman ka ba ne, ka ce in babu tuwo gidana ka kai mun ne, ko ba haka nan ba ne ba? Duk haka ne yasa duk muka kashe malaman namu. Tun suna da niyyar nema malamai sun yi zamana, sai dai a zo ka ga malamai an zo zanen suna suna kokowar neman canji, an zo mutuwa fa kowa na shi mamun mutuwa, wani ya hido wai neman canji ake a rarraba malamai kuɗi. Wannan wani irin imani ne? Koko kowa kai yanzu ka kalla inda aka yi mutuwa ai so ake a samu nutsuwa. A to yanzu wani malami ya ji sai ya ce kaga wani iyalan baya ladabi, sai ya ce mutuncin malamai yake. Yanzu ka ce me ya ce mutunci kuma cikin magana? Miye na cin mutunci? Ai gaskiya ce. Hatta annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kasuwa ne, kahin zuwan musuluncin kiwo ya rinka yi dan ya samu abin da zai ruha makan shi asiri. Abubakar dan kasuwa ne, duka sahabban nan malamta kaɗai za ka ci, ai ko sai abin da ake so za ka gayi. Dole za a kawo ma kuɗi a ce ka haukata wani, ka haukata shi. Wani malami da bakina da bakin shi ke ce mun wallahi shi yanzu yana da damar rayuwar da ya tsinci kanshi a ciki. Ya ce zamna muke mun yi karatun babu aiki, sai wanga ya zo, yanzu wanga ya zo bai baka jikka 2 don Allah, amma sai ya ce ga jikka 5 a mun roƙon Allah. Ka san abin da yake so na zalunci ne, babu yadda za ka yi sai ka yi, saboda kai ba baka kuɗin ba zai kuma kana buƙata. Ya ce shi wallahi yanzu babban matsalar shi da bai iya wata sana'a ba, gashi girma ya kama shi. Don haka ya ce yanzu na ɗaya daga cikin abin da ya ba gaba ko ya za a yi duk ɗiyan shi da suke tasowa ya gina su, ya koya musu kasuwanci, kuma ya ɗaga musu makaranta su je su ci gaba da karantar da mutane. Ya nuna musu in suka ce malumta za su yi irin tasu ƙasƙanci za su shiga. Malami ba sana'a ai sai ƙasƙanci. Shi kullum ɗan a bashi ne. To Allah kyauta. Kun ga wannan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya tabbatar da shi, bai ce mishi ba ya bari, ko annabi bai hana shi ba. Kenan yanzu nan kaga wani liman kullum in yayi Allahu akbar sai yayi qul huwallahu ahad, bayan yayi alhamdu sannan yayi wata sura, kaka ce a'a to gashi manzo Allah ana yi bai hana ba. Muna fahimta? To kenan kan mu ci gaba da bayani har lokaci ya tayi, mu shiga babi na gaba ko. Mala ya ce wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi ta'aliqan, da Tirmizi ya ce mausulan. Kenan Bukhari ya rawaito shi ba tare da isnadi ba, shi kuma Tirmizi ya kawo shi da isnadi, kuma Tirmizi ya ce ya inganta wannan hadisin, ya ce hadisi ne ingantacce. Malam ya ce jam'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainan nazairi wa ghairiha fi raka'atin. Hada wa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi a surori masu kama da junansu a cikin raka'a guda, da kuma haɗawa da yake na surori wanda ba su kama da junansu a cikin raka'a guda. Malam ya ce, ai mun gane ko surori masu kama da junansu. Yadda za mu zuwa mu ji shi ma nan malam yana ba da misali, kamar yanzu misali annan Muhammad sallam in ya ɗauko wata sura wadda take bayanin, misali take bayanin ƙissa Maryam, to yanzu zai ƙara ɗauko wata sura ta gabanta ko ta bayanta wadda take bayanin ƙissan Maryam. Muna fahimta? In wannan tana bayanin alƙiyama, zai iya ɗauko ta wadda take bayanin alƙiyama a cikin raka'a guda. Haka kuma zai iya ɗauko wata sura wadda take bayanin ranar tashi alƙiyama, ya ɗauko wata sura kuma wadda ba ta da bayani ma da alƙiyama, ba ta da alaƙa, kawai ana bayanin rayuwar duniya ne. Duka wannan wallahi sai ka yi karatu za ka sanin wannan. Kaga wani cewa dama ana haɗa sura biyu ma, ko ba haka nan ba ne ba? To malam ya ce wa kana yuqarrinu bainan nazairi min al-mufassal. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana haɗa surori guda biyu masu kama da junansu min al-mufassal, na daga abin da ake ce ma al-mufassal. Ga malam nan ya saki lamba biyu ko lamba ta uku, sai ya ce ai al-mufassal shine ai aswarul mutamathila fil ma'ani, surori wanda suke kama da junansu a ma'ana.
Ya ce kalmau'iza, kamar surori wanda suke bayanin wani wa'azi misali, awul hukum ko kuma hukunci, awul Qasas ko kuma surori da suke ba da labarin wasu kissoshi. Wai mi ma ake ce ma al-mufassal? Sai malam ya ce wal mufassal ay muntahahu akhirul qur'an ittifaqan. Abinda ake ce mufassal shine ƙarshe na alqur'ani ittifaqi baki ɗaya. Wabtada ya ce wabtada'uhu min qaf, yana fara daga suratul qaf. Yace alal asahi, a magana mahi inganci, wanda malamai sun yi saɓani dangance ina ne mufassal yake farawa farkon na alqur'ani. Wasu suka ce yana fara daga suratul hujurat ko wasu suka ce yana fara daga suratul qaf, wasu suka ce yana fara daga sura kaza. To wannan mas'ala ne wanda yake ijtihadiyya, ba wai hadisi ba ne ya zo ce ga daga inda abin yake. Kamar yanzu sai wani ya kalla daga ina ne mufassal, surori wanda suke da ayoyi gajeru misali haka, daga ina ne suke fara? Shine malam ya ce shi dai a nashi fahimta yana farawa ne daga qaf a zance mahi inganci. Sai ya ce fakana ya ƙara suratul Rahman, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana karanta suratul Rahman. Ga lambobi nan malam yayi ko, sai ya saki lamba huɗu ƙasa, sai ya ce arrakamul awwal lisuwar, lamba ta farko da kuke gani ya ce lamba ne na sura, wa raqamu sani li adadi ayatuha, lamba na biyu kuma shine na adadin ayoyin. Yace wa qad kashafa lana tarqimul awwal wa annahu sallallahu alaihi wa sallam yura'i fil jami'i baina kathiran min hadhihi an-nazair tartibul musannaf. Malam ya ce kun ga wannan zai wannan da wannan surorin da annabi ya karanta yana nuna mana cewa wani lokaci annan Muhammad sallam bai bin tartibi na alqur'ani. Kamar yaya? Wani lokaci ma bai haɗa nazair inda ake cewa, kamar yadda daman malam ya bayani, ya ce fadalla ala jawazu zalika, wannan yana nuna kuma ingancin haka. Nan malam yana kore masu cewa ne in ka karanta qul huwallahu ahad to yanzu baka isa ba ka karanta wata sura wadda take mi a take sama ga ita, sai dai ka karanta surar da take ƙasa da ita. To ga manzan Allah yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu ma daga cikin fuqaha'u sai suka ce wai makaruhi ne. Ka ji ko? Makaruhi ne gare su. Allah ji kansu, yana yi wa abin da suka sani kenan na karatu, ko ba haka nan ba? To ga manzan Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa misaluhu sayati fil qur'an fi salatul layl, fi qira'ati salatul layl. Yace misalin wannan zai zawa ma ka gani qarara a sallar qiyamul layl na annabi Muhammad sallam, wa in kana afdal mura'atu tartib. Malam ya ce ko da kuwa jerantawa zai yi falala. Malam ya ce suratul Rahman, annabi yana karanta ar-rahman. A ya ce ar-rahman ita ce sura ta 55 a cikin alqur'ani, tana da aya 78. Yace wan Najm, yana karanta suratul Najm. Suratul Najm ita ce sura ta 53 a cikin alqur'ani, tana da aya 62 fi raka'atin, a raka'a guda. To yanzu kaga yanzu ai ar-rahman wan Najm tana gabanta ko, amma kaga annabi sai ya karanta suratul Rahman sannan ya karanta wan Najm. Muna fahimta? A raka'a guda. Yace wa iqtaraba, shine iqtarabatu sa'atu wa shaqqa al-qamar, ko ita ce suratul qamar. Suratul qamar ita ce sura ta 50 da nawa? 54, tana da ayoyi 55. Wal haqa, yana karanta al haqa. To ka kalla tazarar da ke da kwai tsakanin suratul qamar da suratul haqa ko, amma gashi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi. Malam ya ce ita kuma suratul haqa ita ce sura ta 69 a cikin alqur'ani, tana da ayoyi 52 fi raka'atin, shi ma a cikin raka'a guda. Yace wa tur, yana karanta suratul tur, ita ce sura ta 52 a cikin alqur'ani, tana da ayoyi guda 49. Malam ya ce wa suratul Zariyat, yana karanta suratul Zariyat, ita kuma suratul Zariyat ita ce sura ta 51, tana da aya 60 daidai fi raka'atin, a raka'a, a wata a raka'a guda. Yace wa idza waqa'atil waqi'a, suratul waqi'a ita ce sura ta 56 a cikin alqur'ani, tana da aya 96. Wa nun, yana karanta suratul nun. Yace ita suratul nun ita ce sura ta 68 a cikin alqur'ani, tana da aya 52 fi raka'atin, a raka'a guda. Yace wa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, Ita ce sura ta 70 daidai, tana da aya 44. Da wannazi'ati, da suratul nazi'at, ita ce sura ta 79, tana da aya 46, fi raka'atin, a raka'a guda. Wa wailul lil mutaffifin, yana karanta suratul mutaffifin, ita ce sura ta 83, tana da aya 36. Wa abasa, yana karanta abasa, ita suratul abasa ita ce sura ta 80 daidai, tana da aya 42, fi raka'atin, a raka'a guda. Yace wal mudaththir, yana karanta suratul mudaththir, ita suratul mudaththir ita ce sura ta 74, tana da aya 56. Wa suratul muzammil, yana karanta suratul muzammil, fi raka'atin, a raka'a guda, ita kuma suratul muzammil ita ce sura ta 73, tana da aya 20 daidai. Yace wa hal ata, muna fahimta? Sai ya ce yana karanta wa hal'ata, shine nan hal'ata alal insani hinun min ad-dahari lam yakun shay'an mazkura, ita ce sura ta 76, tana da aya 31. Wala uqsimu bi yawmil qiyama, ita ce sura ta 75, tana da aya 40, tana da aya 40 daidai. Yace fi raka'atin, a raka'a guda. Wa amma yatasaalun, da amma yatasaalun ita ce sura ta 78, tana da aya 40. Wa wal mursalat, yana karanta wal mursalat, ita ce sura ta 77 a cikin Alkur'ani, tana da aya 50, fi raka'atin, a raka'a guda. Wa dukhan, yana karanta suratul dukhan, ita ce sura ta 45, tana da ayoyi 59. Wa idha shamsu kuwirat, yana karanta idha shamsu kuwirat, ita ce sura ta 81, tana da aya 60, aya 29 a cikin Alkur'ani. Yace yana karanta wannan fi raka'atin, a raka'a guda. Sai ya saki lamba, sai ya ce wannan Imamul Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Muna fahimta? To kun ji yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalli a raka'a guda sai karanta sura biyu. Zaka ga surorin ba masu da alaka. Ka kumanta a can baya muka ce zai iya zawwa a raka'a biyu. Yanzu misali in yayi Allahu akbar, yayi alhamdu, zai karanta misali qul huwallahu ahad, zai iya a raka'a ta biyu ma ya maimaita. Duka wannan dan kai ka ji wani liman yayi ka ce kaji kuma ya sake maimaitawa. Ko ba haka nan ba? Mun karanta ya ce wani lokaci kuma yana iya ɗauko sura ya raba ta biyu, wani lokaci kuma yana iya ɗauko sura ya ida ta, wani lokaci yana iya ɗauko wata sura ya ida ta har ya ɗauko wata. Kamar yadda gashi nan mun karanta duk wasu surorin ma, duk wata raka'a ma yana karanta sura mi biyu. Malam ya ce wa kana ahyanan yajma'u baina, wani lokaci annan Muhammad sallam yana haɗa wasu surori daga cikin surori guda bakwai wanda suka yi kowane surori tsawo na Alkur'ani. Wace wasu surori ne? Suratul Baqara. To daga cikin sa annan Muhammad sallam yana karanta suratul Baqara wan Nisa'i, da suratul Nisa'i, wa Ali Imran, da suratul Ali Imran. To kaga yanzu Alkur'ani daga suratul Baqara sai suratul mi? Ali Imran, amma sai annabi ya ki karanta ta ya ɗauko Nisa'i. To kai da kake cewa ba ai a sannan kuma aka karanta Ali Imran, to masu abin ne, ko ba haka nan ba? Kai ne yanzu ka ga wani mawaƙi na taɗa wani ya yi ɗan jika biyar biyar yana miƙa, kana oh Allah, ga masu buƙata ka ƙi ba su, ka ba wanda ba su da buƙata. A wanda suke da kuɗin ne suka yi, ko ba haka nan ba? Kai kuma tun da baka da haka Allah yi ka. Dama akwai yanayi a rayuwa, za ka ga kai ka so Allah ya kai ka yanayin, bai kai ka ba, to wannan shine alheri gare ka. Za ka ga ka buƙaci wasu abubuwa ko Allah bai baka wannan abubuwan ba, wallahi rashin samun su su ne alheri gare ka. Za ka ga ka kyamaci wasu abubuwa, Allah ya baka wannan abubuwan, wannan abubuwan su ne alheri gare ka. Allah ya ce ku sani mutane, ni Allah ni na sani, ku ba ku sani ba. So nawa za a kawo ma talla wani abu misali, sai ka ce kai ni in sai wani abokin ka ce haba sai in kana buƙata mana, to ni dai bari dai in sai haka nan. Sai daga baya ka ce kam ina abin nan da ka bani shawara in sai, wallahi na samu alheri gare shi. Ai kaga kai ka kyamata ko? Wannan ya nuna babu wanda ya san gaibu sai Allah. So nawa za misali in kai babban mutum ne ka har aiki, sai ka ce shekarar da na samu BAPC sai da na so in ta yi seri kaza, wallahi haka gidanmu suka ce in ta yi seri kaza, ka gani ko da bun bi shawarar su ba da yanzu kaza da yanzu kaza. Misali ne duka wannan. So nawa za ka so wani abu Alhali abin nan ba alheri ba ne. Sau nawa zaka ki abu alhali abin nan alheri ne. Malam ya ce fi raka'atin wahida wahida min salatul laili kama sayati. Malam ya ce duka wannan annabi yana karanta surorin nan guda uku a raka'a guda ami a sallar dare. Yace wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu ya kasance yana cewa afdalus salati tulul qiyam, sallar da ta yi kowace sallah falala ita ce sallar da aka yi tsayuwa doguwa a cikin wannan sallar. Malam ya ce wannan Muslim shi ya rawaito wannan hadisi wa Tahawi da Imamu Tahawi. Malam ya ce wa kana idza qara'a alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya al-mauta qala subhanaka fabala. Allahu akbar. Manzan Allah in ya karanta wannan aya sai ya ce mi subhanaka fabala, wai alaysa zalika biqadirin ala an yuhya al-mauta. Allah yana ba da labarin yadda ya halitta yayi kaza, da ya ida sai ya ce shin wai wanda ya wannan bai da iko ya raya mutumin da ya mutu? A muna fahimta. Sai manzan Allah in ya karanta sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, fabala, Allah kana da iko kai haka. To wannan za mu zauwa mu ji. Annan Muhammad sallam yana karanta shi, in ya karanta wannan aya in ya zo ai ƙarshen wace sura ne? A? Ban ji ba? Suratul Qiyama. To in ya zo ƙarshe ida wannan zai cewa subhanaka fabala, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah yana da iko. To haka ake so in ka zo kana karatu a cikin sallah, in ka zo ƙarshen wannan sura ka gai kai ma. Kaga kuma wannan shi ma wani sunna ne wanda limammanmu da yawa sun ƙaurace mishi, ko ba haka nan ba? Yace wa idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la, in kuma ya karanta sabbih isma rabbikal a'la qala sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Muna fahimta? Duk in ya karanta sabbi sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Yanzu gashi nan wurin sai mala ya saki lamba uku sai ya ce Abu Dawud wa Baihaqi bi sanadin sahihin. Imam Abu Dawud da Baihaqi su suka rawaito shi da isnadi ingantacce. Malam ya ce wa huwa mutlaq, wannan a sake yake, fa yashmilu qira'ati fi salati wa kharijiha, ya shahi qira'a a cikin sallah da kuma wajen sallah. Muna fahimta? In kana sallah in kace sabbih isma rabbikal a'la zaka ce mi subhana rabbiyal a'la bayan aya ta farko. Muna fahimta? A bayyane. Yo da bai bayyana ba an ji. Mu yanzu in kai haka za a ce subhanallahi, ko ba haka nan ba? Malam ya dibi yake cewa za a yi malam dibi yake yayi sujada ko? To kaga sai aka ɗauki wasu wanda ba su da asali ake yi. Yanzu misali in aka zo ƙarshen suratul Tin ko da wace sura da wace sura zaka ji duka wannan da ake su kuma ba su da asali. Wani hana ala zalika min shahidi ne ko? Sai malam ya ce kaga wannan in kana karatu koda a wajen sallah ne da cikin sallah, in ka ɗauko sabbih isma rabbikal a'la sai ka ce mi subhana rabbiyal a'la. In ka zo ƙarshen suratul qiyama ko alaysa zalika biqadirin ala ayyuhal mauta sai ka ce mi subhanaka fabala.
Amma ma mu su ai ba su su ma mu ba su.
A a su ma mu ai saurare suke, duk ma mun da ka ji haka ai karambani ne yi. Yanzu wai sai liman ya karanta suratul tin, wai shi sai ya shiru sai ma musu ce. Kowa ya sa su irin karambanin nan ne, wai sai ka ji ladan cikin masallaci ya ɗauki mikro na a daidaita sahu, wa ya saka? Kai da kai ma jira kake a daidaita ba naka, ka rinka a daidaita sahu. Daidaita sahu a aikin liman ne, liman ne zai juya ce jama'a daidaita sahu, ko ya rinka kama ku yana jira ku, amma sai ka ji da karambani ana wai ladan yana a daidaita sahu, wanda wannan ba daidai ba ne. Malam ya ce wa nafilatun wa farida, ana yin wannan a cikin sallar farilla, ana yi a cikin sallar nafila. Muna fahimta? A sallar farilla za a yi kuma a sallar nafila ana yi. Me yasa? Ya ce wa qadru ya an ibn Abi Shayba, ya ce ai Ibn Abi Shayba ya rawaito, ya ce an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari wal Mughira da Mughira, anna wal Mughira da Mughira, ya ce annahu ma kana yaqulani, su biyu sun kasance suna cewa fil farida a cikin sallar farilla suke in sun karanta suratul qiyama suna cewa mi subhanaka fabala, in sun karanta sabbi suna cewa subhana rabbiyal a'la. Malam ya ce wa rawahu an Umar wa Ali itlaqan, an rawaito su kuma Umar da Ali suna yi da sallar farilla da nafila da ma ba cikin sallah ba.
Mun gane? To wai menene hukuncin karatun sura bayan Fatiha? Shi Malam Albani kawai ya ce zai ma bayanin siffar sallah annabi ne, ba ruwan da farilla da suna da mustahabi, can kai ne matsala ka tai ka nema. Shi kawai sallah annabi zai koya ma. Yanzu za ka ga liman cikin sallah wai in yayi kuskure fa a wata sura ko ya ƙetare ya shiga wata sura da karambani, wai sai ka ga har ya tsaya ya yi sujada. Ko ba ku lura da haka nan ba? Za mu zuwa nan mu ji yanzu babin da za mu tashi ma gaba, babi ne wanda yake cewa zawazul iqtisar al-fatiha. Ya halitta sallah a zahar, magariba, isha'i ka yi su ka karanta suratul fatiha kadai tun daga raka'a farko har ta ƙarshe. A mu yanzu daga kace ghairul maghdubi alaihim waladdallin, kace amin, kai Allahu akbar, ka tayar ku, sai kai ana subhanallah subhanallah subhanallah. Ko wanda mu ya janyo wannan rishin a raya ma da mutane sunna. Wata rana limami, amma inda ake karatu, inda ba a karatu aka yi wannan akwai matsala, ko ba haka nan ba? Yanzu kai yanzu misali mi karatu nan, dan kaga wani liman ya ce wala dalin ya duka ko subhanallah, kai daidai, dama ina da wani program idan in kara gaba shikenan. Kaga wannan yana nuna mana akwai hali na buƙata da yake iya kamawa, ko ba haka nan ba? Kuma ba kullum ba liman zai ja ma mutane sallah. Akwai limaman da gaskiya rahama ta musu karamci, shi kullum in ya ja sallah sai kowa ya matsu. To ina dalili wanda za mu zo mu ji nan wurin, shi ma wani sahabi ko wanda shi ma yake ja ma mutane da yawa. Annabi ya ce wai kai fatananne ne kai, shi kullum in ka zo ka ja ma mutane suratul baqara.
Kuma akwai masu ƙare ta.
A?
Akwai masu bin shi har ƙare.
Ha a ƙare. Wani ne da ya zo ya bi shi, ya ga ya ja suratul baqara, ya ga dai an ƙi duka, kawai ya sallame ya komo da ya kota ya ci gaba da sallar shi. Ko da aka yi da sallah, liman ya yi da sallah, aka ce to kai fa kaji abin da wane shi ne hadisin da za mu tashi kan shi. Kaji abin da Sulaim ya yi, kawai ka jawo suratul baqara kana yi, ya koma da kote ya yi sallar shi. Sai ce a'a, ai wannan munahici ne, sai na kai shi wurin annabi Muhammad sallam. Kuma ka san munafikai sai suka kewaye fa, suka gaya ma wancan, suka ce kaji fa ya ce wai kai munahici sai ya kai ka wurin annabi, dan haka kai ma ka kai karin shi. Yawa ya ce ya doguwar sura. Sai suka haɗu wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sai ya ce ma liman, in kai fitananne ne, dan mi baka sauƙaƙa ma mutane, ga su qul huwallahu sai ijaja aka sha ayi sallah a gama mana. To kuma ba wannan yana nuna ba kullun za a rinka qul huwallahu da izaja'a. Shi wancan ma ƙarshe ko ce ma annabi ya kai ni ho gungunin nan da kuke cikin sallah kai da ma'azini bai iya ba. Wai doguwar sura da ake ja ce ni gungunin nan da kuke bai iya ba. Annabi ya ce to kai mi kake cikin sallah? Ce ni kawai ina roƙon Allah ya tsare ni daga wuta kuma ya bani aljanna. Ya ce ai mu ma duk cikin gungunin nan abin da muke roƙo kenan. Yanzu da kai ne malami wani ya ce ma gungunin da kuke a cikin sallah ta zaka yi a'udhu billahi ja'ar ne kahuri ba haka nan ba. To annabi yana mu'amala da kowa gwalgwadon yadda yake. Lokaci yayi, to Allah ya fahimtar da mu. Kenan tunda mun zo kan babi sai mu dakata ko wanda malaman mazhabobi irin malaman malikiya da Hanafiya suna kan cewa hukuncin karatu, wasu suna ba shi ma kan cewa wai suna ne wanda yake mu'akkada, su shafi'iya da kuma Hanabila suka ce zai iya zama mustahabbi, wasu ma suka ce zai iya zama sunna mu'akkada in. Kamar dai duka maganganun nasu ya ƙare kan wannan su ce sunna mu'akkada, wancan su ce sunna, wancan su ce kaza, wancan su ce kaza. To shi wannan karatu a bayan sura yana na a matsayin shi na mi bai wuce misali sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kayi fa ni'ima, in baka yi ba ba wani sujada da ke kanka. Dan gashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wasu aka haka, ba magana kai sujada qabli ko ba'di. Wanda ai mai ahlari ma ne ko da ya zo kan babu sujudu sahwi, ai sai da ya ce ba wai ba kuskure ɗaya ba ko? A Sai da ya kawo, ina ji in ba na manta ba, ko sai in kai biyu ne ma sannan zaka iya yin sujada qablin ko menene kan wasu abubuwa dai. To Allah ya fahimtar da mu baki ɗaya. Kenan in akwai mai tambaya ko wani wuri da aka ji mun yi kuskure, za a iya tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar yanzu wajen tsakanin sujada guda biyu.
Eh, malam.
Mutum madadin ya yi zikirin da ake yi, kama rabbi ghafirli, rabbi ghafirli.
Eh.
Madadin ya yi shi sai ya tafiya.
Ai ina?
Tsakanin sujuda guda biyu.
Aha.
Madadin ya yi rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, sai ya fara tafiya.
Shi kaɗai yake sallah ko tare da liman?
Tare da liman.
Shi kenan mana. Liman ya ɗauke mishi.
Ko shi kaɗai ne wa.
In shi kaɗai ne za a diba menene hukuncin wannan addu'a da ake yi.
Kamar manta ne ba da gangan ba ne.
Eh wai, in mantawa ce ya yi. Ita wannan addu'a me matsayinta, dole ce a cikin sallah ko sunna ne ko mustahabbi? In dai wannan addu'a ce ya bari a raka'a guda ba zai yi ba, sai mu ɗauki fatawar mai ahalari, sai ya yi irin biyu ko a raka'a biyu haka sai ya yi sujada. Amma in kuma tare da liman ne yake, shi kenan a tahi kawai. Liman ya ɗauke, liman uban ɗauke ɗauke ko? Ba fa ɗauke ɗauke na kayan mutane ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakallah, wai musulmi ya halitta ya raka gawar Kirista
Ina?
kabarta? Tas.
Wanga musulmi akwai dai kwaɗai gare shi. Bai gudun wata guguwa ta zo ta gama da shi. Ha? Bai dace ba samsam. Sabida ba musulmi ba ne ba. A matsayinka na musulmi, ganinka wurin kaɗai zai ja ma wasu su rage kishi na addininsu. Musamman Allah ya sa kai mutum ne mai addini. A ashe ma abin duk kusan guda ne, ba ga kaga malama na ba ma wurin gawowa ne, ko ba haka nan ba? Ba ka raka gawa shi ba, ko Allah ji kanshi haramun ne kace.
Assalamu
Alaikum salam. In magana. A to. Ko cewa za ka in yana da kuɗi ba?
Assalamu. Kamar yanzu a école, élève haka akwai mushe yana musu cours, sai ya ce shi in ya shigo dole sai an tashi tsaye.
Eh. Wannan mun ba da amsar shi ko? A karatunmu da muka yi na arba'una hadis can masallaci, kan cewa tashi tsayin nan ba daidai ba ne ba. Ko? Ba daidai ba ne ba sam sam sam. Abin da ke
Ni shari'a ma ana.
ya ce wai mushe sai ya ce in ya shigo class dole sai 11 sun tashi. Ba daidai ba ne ba. Wanda kuma mu a namu bincike mun bincika bai ma cikin dokokin da karantarwa. Kawai dai isa ce. To, abin da ke daidai shine ba a yi ma kowa da'a wurin saba Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu kana iya, dan matsalar da ke da kai mutanen mu wasu ba su fahimci addini ba. Abin da ke daidai a ja hankalin mushan a nuna mai kai baka isa amma haka nan ba. Ba daidai ba ne ba.
Malam, ni a makaranta na gana wannan makaranta ma.
A'a, yi hukuma kai malam. Ha a makarantun duka ba daidai ba ne ba. In babba ya zo a miƙe, a'a, ka ɗauki almadkhal na Imam Ibn Hajj al-Maliki za ka gani ba daidai ba ne ba sam sam. Yanzu wannan wani nau'i ne na bauta. Yanzu misali in baka tashi ba sai ya ce mi ka rena shi ko? To wa ya ce a mai haka nan? Babu wanda ya ce a mai haka nan. Ɗaya yake da durƙusawa wannan da ake cewa babu kyau, ina kwana ina yini. Kenan yanzu za a ja hankalin shi ko kuma a je administration a ce to musamman Allah ya taimake ka, ka ce to ni Ustaz ne ko ba haka nan ba, ni addini na musulunci ya hana ni in tashi tsaye dan in gaida wani. To amma mushawa ne ya zugo sai mi to na ga bai dace ni in mai rashin kumiya ba, ko da aka fara tashi sai na hito in gayi kenan. Balle abu ne wanda babu shi a dokance, hatta man yana namu da ake yi ba daidai ba ne ba. Ga in wani babba ya zo sai a ce wai kowa sai ya miƙe, waye shi?
In baka miƙe ba sai a ce wai kayi rashin kunya. Ai ɗaya yake da durƙuso da aka ce babu kyau. Kenan wannan za a je a ga ya danganta daga wane ne. In ana iya kwatanta ma mushen, in kuma mushen ya zama ga yadda yake to sai a je a mana gaban shi magana.
Misali dan malam, kamar me ake ce, kuma yanzu musha in yaro ya tashi mishi, yanzu wata rana yaro yana yawo shi mushan ma sai a ga mai university, kenan shi ma sai ya tashi mishi ba, kamar abun ya koma wasa.
In yaro?
Kamar elef yana ya zama doctor, mushe ya tai karatu kuma university, yanzu shi zai tashi mai yaro. Kenan abun ya zama abun wasa misali.
Ya zama wasan kwaikwayo mana. Yau duk abin da ba addini ba ne dama haka ne, za ka ga ɗirkaniya da shirme ciki iri-iri. Shi yasa musulmi mu ji tsoron Allah mu gyara addinin mu. Alaikum salam.
Kama kalla magana wanga, galibi administration ɗin ko an tahi kamar ba su iya wani abu suka wanga abu. Yanzu suka kamar yanzu shi mushaƙin ke decision inda in ya shigo duk élève inda bai tashi ba korar shi za a yi. Yanzu kai élève kana iya tashi a matsayin larura ce abin ke gare ka ko. Tunda ko an yi administration an yi magana su ba su wani abin gani. Kawai ɗauka za su yi amma mushe mai kyara su.
Kai, subhanallah. Kana iya laɓewa waje, in ya shigo sai ka shigo. A? Alaikum salam.
Kamar yadda yake ya zama doka kamar cikin soji haka. Ko doka ya sai an tashi.
Eh. Eh.
Inda ya zama doka.
To su soji ka san dokokin Yahudawa suke aiki da su. Akwai raina hankali ku sojojin musulmai kuma a tsara muku dokokin Yahudawa kuna aiki da su. Ko ba haka nan ba? Ba daidai ba ne ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kawai wallahi Allah ya ji kanmu. Yanzu ka kalla yadda bai dace ba mace ta shiga aikin soji. Balle har ta je ta ba wani ƙato hannu. Kayan da take sa ma bai dace ba. Amma kai kana da mata yanzu kana kallo ta hito ta ma wani haka ta miƙa mai hannu. Ha ba ai amsa bindiga zani in yi cikin ka nima. Ba daidai ba ne ba. Allah ya kyauta. Alaikum salam.
Game da sallar gawa ko kuma rakiyar gawa kamar da dan so da yawa nan da safe da maraice ana zuwa akwai gawawwaki da yawa. To sai a zo kuma so da yawa dai ba yanda za a ce dai wanga ba musulmi ba ne ba sallah. Duka haɗe wanda ake yi ana musu.
Yana ɗaya daga cikin rishin tsari namu ƙwarai da gaske. Kawai za ka ga babanku ya mutu a zo a haɗa shi tare da wasu, ba ku san su wane ne su ba. Limamin ma da zai sallah ba ku san shi ba. Kawai mu miƙa ma babanmu. Waye kai? A? Annan Muhammad sallam ya ce kar ɗayan mu ya kwanta sai ya yi wasiya. Ba kowa ba ne ya kamata ya ma sallar gawa. Kawai sai kaga kun kawo mutum shikenan a ce a ai ga wani liman, ga wani liman, ai ta tura shi malam, yana yi wa malamin tsubba ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi ba ma musulmi ba ne balle ya zo mana ku sallar gawa. Amma yanzu misali shi yasa wallahi ka ku yi wasa da wannan. Kai wasiya in na mutu wane mun sallar gawa, in na mutu su wane su mun wankan gawa. Saboda in ba haka nan ba ko za a ɗauki gawarka a miƙa ma wasu 'yan wuyuyi ne. Ƙwarai da gaske. Abin da ake yi kenan. To wannan wasiya da kai ko haƙƙi ne a kiyaye ma ita, sai in ya zama wanda zai ma ya riga ka mutuwa ko kuma an neme shi an rasa, sai a nemi wani makamancin shi. Shi yasa zaka ga Muhammad Bello Adamawi in ba na manta ba a wasiyar shi ko ya zana kusan mutum 7 ko 8 ko kuma 11. In wane bai nan wane, in wane bai nan wane, in wane bai nan wane. Eh mana malam rayuwarka ta ƙarshe addu'a ne, ceto ka ne za a yi yanzu in ma ka yi wata ta'asa a roƙi Allah ya hema. Kuɗinka kowa kake ba ajiya. Matarka ma sai ka yi kwana in za ka yi dawa don ka ta gansu da yawa, ko ba haka nan ba. Amma yanzu saboda ka shi yasa Allah kyauta. Annabi Muhammad sallam ya ce duk musulmin da ya mutu mutum 40 suka yi mai sallar gawa, Allah zai yahe mishi in dai musulman nan ba su shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ko ni ina gan shi a sallar gawa ta zance in dai zan yi magana zan ce baya ban buƙata. Kwarai da gaske, amma saboda ba mu da tsari sai a turo shi shi gaba baya ma sallai.
Kun zo da babanku ko wani naku, to ku nemi in shi bai wasiya ba, ku nemi wanda a iya zatonku mutumin kirki ne, bai shirka da Allah, ku ce wani shiga ima baban musalla, sai ku tsaya baya kuma ku roƙa babanku gafara. Amma kawai sai a haɗa a cakuɗe, to ba daidai ba ne ba, ba wai cakuɗewa ba ce ba daidai ba. Duka wannan gawawakin sun amintu wannan da ku kuka tura ya musu sallah. A yanzu nan da kayi magana sai su ce a muna haka ake. Kai, wa ya ce haka ake yi? Kai ne ka ce haka ake yi ko? Kuma ka lura cikin haraka fa malumai sun yi karamci ƙwarai da gaske. Je gidan gawa, su wane ne ke wankan gawi, su wane ke kula da hiddo gawar da sata? Ba ina wai duka, a'a, malumai sun yi karamci, wallahi sun yi karamci. Duka masu imani ne, shi kuma imani in babu ilimi akwai matsala cikin tahiyya. Mun sai in kun gane ba. Eh, zai ga ya kamata ne ai me bai sai a shari'a ta ce ba. Ni a gani na kaza ne, kuma balle za ka ga kaɗan ne daga cikinsu suka gane ma miye aƙida. Ko ba haka nan ba? To Allah ya samu dace.
Malam, yanzu kamar wanda suke idan suke haɗa mutane
Eh, duka ba wai an ce haɗewa ba ce ba matsala. A'a, shi yanzu wannan mutumin da ya mutu bai da wasiya. Sannan kuma kai yanzu in ga mutane da yawa, in za ka ɗauka amana akwai wanda baka bashi. Haka nan ne ko? To don me za ka miƙa amanan mutumin ka ga wannan ya je ya roƙa mai gafara wanda watakila kai subhanallah, Allah ya ji kanmu dai kawai yadda muke maimaitawa shine. Ban mai da abin yana da muhimmanci ba ne ba. Nan ne za a roƙa ma in wuta kai daga nan, shi ta sanadiyar limamin nan da bayan Allah nan da ke tsaye, Allah zai iya ma gafara ya kai ka aljanna. To sai ya zama na gaban ma akwai matsala, shi gaba yake da Allah, ko ba haka nan ba? Allah ya shige mana gaba. To, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. To malam, kamar yanzu mutum ya zo masallacin Juma'a, to sai bai samu ya shiga can cikin masjid ba. Sai tsaya nan wajen haraba. Dole ne sai ya yi tahiyatul masjid koko ba sai ya yi ta ba?
Wurin a yana ɗauka ina ya zo? Ina ya zo?
Haraba ce ta masallaci.
Eh, ina ne harabar masallaci? Masallaci ne. Yanzu misali, da mun zo nan masallacin, muna jira a tada sallah sai zamana sahu ya cika har waje. To yanzu a lokacin da ka zo kai nan masallaci kake yanzu ba waje ba kake. Amma kuma da ya zamana akwai wuri nan ciki aka tada sallah ka tsaya waje ka yi sallah kuma ba ka da sallah.
Karon kalla hadisin cewa
Alaikum salam.
hadisin cewa iza dakala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yaf'al rak'atayn. Iza dakala kamar ya shiga, kamar haraba ana kiran ta da cikin masallaci.
Eh, duk wurin da ake ce wa masallaci, ai badawa ne ta yi wannan wurin ya zama masallaci. In dai bai ɗauki hukuncin masallaci ba kaka yi sallah wurin mana. Kamar wuri ne ya cika, masallacin ya cika. To dama a ita haraba masallaci ce. Inda ma waje kuka tambaya, sai a ce in wurin ya cika shi ma yanzu nan ya zama masallaci. Ai mun gane ko? Na malam ya kace?
Malam, menene hukuncin ɗan agaji wanda ana hutuba, liman na hutuba har yanzu suna ɗauka hankalin mutane, suna cin yara sun wannan ya baya
Eh, ba daidai ba ne ba. In ana huɗu ba, motsi ma ba a son ka yi, sai na larura wanda babu makawa. Annabi ya ce ina je ma mutanen da in ana huɗu ba yake wasa ko da da hannun shi ne ya yi asarar sallar shi. Za ka ga wasu 'yan agajin ma har neman taimako suna yi, suna yawo da kes, ko su zo su ce kai matsacan, kai matsacan, ba aikinsu ba ne ba. In ma ai liman ya wakilta musu wannan aikin ko, to su jira har a tada sallah. In ana huɗu ba ba a buƙatar wannan yanzu. Su kuma mutane ka lura har yanzu mutanenmu kamar dabbobi suke. Za ka ga mutum ya zo masallaci ga wuri can, Sai ya tsaya nan saboda neman hitina. Ba daidai ba ne ba shi ma wannan. Kuma su ma agajin nan na daga cikin matsala, akwai matsalar karatu ne, wani bai ma san wannan hukuncin ba. Shi kawai dai an ɗauke shi an ba shi kaya an ce kaya aiki Allah, kaga ga imani amma babu karatu, kuma da akwai matsala. Shi yasa shi ma na wani matsala ne wanda karatu ya yi ƙaramci ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. To mu taƙaita ko saboda lokaci ya yi gaskiya. Abinda muka karanta ne daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya he mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya kashe mu muna musulmi, ya sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani, Allah ya raba su da kumiya duniya da lahira. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin ayyukanmu, Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ya sa albarka a cikin iyalanmu, Allah ya sa albarka a cikin sha'aninnukanmu baki ɗaya. Duk musulmin da ke da wani buƙata na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mishi. Duk musulmin da ke fama da wani rashin lahiya ko yanayi na rashin jin daɗi, Allah ya san shi kuma ya hiya sanin halin da yake ciki. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka karkato hankalin shugabanninmu kan damuwar da talakawansu suke ciki. Ya Allah, ka nuna musu me ya dace su yi, Allah ka bar su da iyawarsu. Muna addu'a duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ya taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shiriwa Allah shiryar da shi, in kuma bai shiriwa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.